An fara KYC na Over wanda suka yi masa take da Sybil Detection. Abin tambaya, ta yaya ake aiwatar da shi wannan KYC ɗin successfully? Amsa: mutum idan har yana so ya ci moriyar arzikin airdrop na Over, zai dace da hakan ne kaɗai idan ya kammala matakan KYC na Over ɗin successfully da suka bijiro da shi. Da buƙatar ku kammala matakai har ƙwara uku. Mataki na farko shine za ku fara shiga Play Store ne ku yi searching na wannan application ɗin, wato Flipster. Sai ku yi installing nashi. Bayan kun kammala installing ɗin, kun buɗe app ɗin, kun shigo kamar haka, za ku taɓa daidai nan gurin da aka sanya asset. A nan ɓangaren za ku sanya email address ɗinku ne a wannan gida na farko. Nan kuma za ku ƙirƙiri password. Nan kuma za ku sanya invite code, ma'ana invitation code kamar haka. Idan ba ku da shi, to za ku yi amfani da namu wannan kenan. Bayan kun kammala, sai ku danna nan da aka sanya get started. Yanzu za ku tafi Gmail ɗinku, ku yi refresh. Bayan kun shiga, to za ku yi kicibis da mail da su app ɗin suka tura muku, sai ku danna wannan mail ɗin ku buɗe shi. Sai ku danna daidai nan gurin domin ku yi verify na email ɗin naku. Shikenan, alhamdulillah, kun kammala sign up, mataki na farko kenan. Sai mataki na biyu, yanzu za ku tafi Over wallet ɗinku. Sai ku taɓa daidai nan gurin, ko kuma kun so za ku shigo ta ɓangaren setting, ku taɓa nan gurin. Duka in kun taɓa zai shigo da ku nan ɓangaren. Za ku taɓa nan gurin ne, sai ku zaɓi ƙasar da kuke, ma'ana ƙasar da kuke ciki a cikinta. Sai ku danna confirm. Abu na gaba da za ku yi a nan gaba shine za ku taɓa daidai nan gurin domin ku yi linking na Over wallet ɗinku da kuma Flipster kamar haka kenan. Shikenan, da zarar kun ga haka, alhamdulillah, haka na nuna kun kammala linking successfully na Over ɗinku da Flipster. Abin lura kuma a nan shine da za ku lura shine Over sun yi kashedi cewa ku nutsu wajen zaɓar sunan ƙasa. Ma'ana idan a Najeriya kake, ka tabbatar ka zaɓi sunan ƙasarka Najeriya. Sannan kuma wajen linking da za ku yi da Flipster application, ku tabbatar kun yi linking da app ɗin shi Flipster ɗin da kun lili zai ba zai sanya daga baya ku zo wataƙila kuna so ku canza ba. Domin idan ma mutum ya yi kuskure, to sun ce jaffal kalam, ma'ana babu sauran dama na bayarwa domin a gyara. Yanzu an kammala da abu na biyu, saura abu na uku. Abu na ukun shi kuma za ku taɓa daidai nan gurin, kai tsaye zai shigar da ku cikin Flipster app ɗinku inda za ku je ku yi verification na KYC. Bayan kun shigo nan ɓangaren, a nan za ku cike sunanku a daidai nan gurin, wanda ku tabbatar sunan sun yi iri ɗaya ne da wanda yake jikin ID card ɗinku. A nan kuma za ku sanya shekarar haifuwarku. Nan kuma za ku sanya adres ɗinku, ma'ana sunan garin da kake da anguwa da makamantan irin wannan. Wanda kar ku damu da kalar wanda muka sanya, mun yi haka ne kawai don samfur. Nan kuma sai ka sa ainihin sunan ƙasarka ta haifuwa. Nan kuma mutum zai sanya postal code nashi. Sai dai ta mutum zai gano postal code ɗin shi? Amsa: kawai mutum ya ziyarci Google, in ku rubuta kalmar postal code, sannan sai ku rubuta sunan garinku a gaban, sai ku yi searching. Insha Allah za ku ga lambobin postal code ɗinku sun fito. Kuna danna sanya continue. Nawa mataki na gaba zai buɗe muku inda za ku face verification na fuska.
Bayan kammala face verification, sai mataki na ƙarshe wanda za ku ɗauki hoton ID card naku. Wanda ana so ku tabbatar hoton ID card ɗin ya fita tartar, kuma ya zamana kowane sashi da ɓari a jikin ID card ɗin hoton ya fito. Kar ku zame shi ya fiye rufewa daga ko kuma ya fita daga cikin frame ɗin zagayen hoton. Ya zamana dai kowane ɓangare na hoton ya fito, kar kuma ya fiye yin baya-baya sosai. Idan kun tashi zaɓa ID card, nau'in ID card, to wanda zai yi amfani da international passport zai zaɓi na farko ne, wanda kuma zai yi amfani da national ID card ne, su premium new slip, standard slip, to mutum zai zaɓi na biyu ne. Wanda kuma za su yi amfani da driver license, su kuma za su zaɓi na ƙarshe. Da haka sai ku zaɓi kalar wanda za ku ɗauki hoton da shi. Idan kun ɗauki hoton kuma kun tabbatar hoton ID card ɗin ya fita tartar, ya zamana za a iya gane komai a jikin ID card ɗin, ba wani abu da ya ɓuya ko ya disashe, to sai ku danna nan da aka sanya "is readable". Yawwa! Waɗanda kuma za su yi amfani da national ID card, su kuma in sun bayan sun ɗauki hoton fuskar gaban ID card, to za a tambayi mutum, kuma za a buƙaci har hoton bayan ID card ɗin mutum kuma za a buƙaci mutum ya ɗauka. A ƙarshe zai nuna muku cewa yana under review, ma'ana har yanzu ba a yi accepting ya yi verified ba. Da haka za ku yi ta jira ne har zuwa sa'ilin da za su kammala verify nashi kamar haka. Shine za ku ga ya canza ya yi verified kamar haka. Sai dai idan an samu akasi, verification ɗin sun yi watsi da shi, ma'ana sun yi rejecting, sun dawo da shi, to mutum sai ya yi haƙuri koma ya sake yin wani KYC har Allah ya sa a kammala verify ɗin mutum na KYC ɗin shi. Sannan a ƙa'ida sai na farko ya yi verified, ma'ana an wuce na farko, sannan za ku ga na gaban shi ya buɗe. Haka haka zai ta yi har ku zo ƙarshe, wanda sai kun kammala wannan zai ba ku damar ku ɗora inda kuka tsaya har ku zo ƙarshe. Sai dai shi wannan residential address ɗin, mutum in ya zo ban kansa, to ana so ne ku ɗora hoton kamar bill na wutar lantarki ko kuma statement of account na banki, wanda zai yi ƙinantar da ainihin address ɗin da kuka sanya, shin ya dace da abin da aka ga a statement ko kuma bill da sauransu. Ya duba da cewa mutum ko bai yi wannan verification na ukun ba, matuƙar mutum ya kammala an masa verified a wannan sashin, to kuna koma Over Wallet za ku ga sun sanya muku
"Congratulations, eligible for airdrop."
Shikenan, alhamdulillah, kun kammala KYC na Over. Sai dai ku yi sani cewa damar Sybil detection da suka ce za mu yi wannan KYC ɗin zai ƙare ne ranar 31 ga wannan wata. Kenan ƙarshen watan nan na Mai za a iya cewa shine deadline ɗin da kowa zai je kammala KYC ɗin kafin damar KYC ɗin ta kubce. Kafin mu rufe bidiyon, ina so ku duba comment section na wannan bidiyo. Za ku ga link, wanda link ɗin in kun taɓa shi zai sada ku da bayanin Frostbite app da Ice Network suka fitar tun last week da suka gabata. Sannan kuma da bayanin yadda za ku yi rijista da shi app ɗin. Sai dai har yau app ɗin suna kan matakin gina shi ne. Kwanan nan za a fara morar arzikin airdrop a cikin app ɗin insha Allah.